Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, rashin sani ya fi dare duhu, kashi na 58. Jin shigowarsu ya sa ta yafa mayafinta ta fita don zuba musu abinci. Serving ɗinsu ta yi, sannan ta nemi ɓarin wajen Haisam da ya fahimci niyyarta ya kalle ta. Ina za ki je kuma baki zuba naki abincin ba ai? Murmushi ta yi tana wasa da hannunta ta ce, na ci nawa ai yaya, wannan naku ne. A'a fa Salma, ki zauna mu ci, in ba so kike hankalin mijinki ya tashi ba. Hankalin waye zai tashi? Lallai yaya Haisam. A kan bata ci abincin ba ne hankalinsa zai tashi? To ta mutu ma mana, ta faɗa a ranta. A fili kuwa murmushi ta ta kalli Abu Aulad da idanunsa ke kanta tunda ta fito, sai dai bai ce komai ba duk da yana jin zancen da suke yi. Ina so in je gida yaya, can garinmu ba muni. Garinku kuma wani abu ne ya faru a can ɗin? Haisam ya tambaya shi kuwa shiga ya tambaya shi kuwa bai sake tsaurara kallonta kawai yayi. Ba abin da ya faru, kawai ina so in je ne hankalina ya koma can, har na haɗa kayana ma jira kawai nake ci. Zaro ido suke yi a tare, bai san me yake bai zai furta ba. Ba dai yau kike nufi ba ko? Dan ba zai yiwu ba. Kwalkwalta da ido, hawaye na neman zubowa. Allah ya sani ita dai garinsu za ta tafi domin hankalinta ya koma can. A kan me zai ce ba za ta je ba bayan wata 5 da aurensa har yanzu ba inda ta taɓa zuwa in ba aiki ba? Ni dai Allah sai na je, ta faɗa. Hawaye na saukowa daga idanunta. Daga Haisam ɗin har shi sakin baki suka yi suna kallonta, sai kuma Haisam ya mai da kallonsa kan shi. Yadda ya ga yana kallonta sai abin ya bashi dariya. Ni yake cewa sai kin je Momin Twins? To ni tun da na zo gidan nan ina na taɓa zuwa in ba aiki ba? Ni kawai zan je in ga su baba. Haɗe rai ya yi don a tunaninsa sakin fuskar da ta gani ne ya sa ta fara ƙoƙarin kawo masa wargi. Kuma na ce ba za ki ba, in kuma kin ce sai kin je to ga hanya nan. Fashewa ta yi da kuka ta shige ɗaki da gudu, ita dai wallahi ba za ta haƙura ba sai ta je, sai dai ya yi koma me zai yi. Kawai sai ya hana ta zuwa ganin iyaye da 'yan uwanta. Dan shi yana cikin nasa dangin, ai kuwa ba za ta yarda ba. Sai da ta gama kukan sannan ta tashi ta shiga shirya kaya cikin jaka, kusan kala bakwai ta ɗiba, sai undies ɗinta da makilin da brush da soson wanka da kuma sabulai. Kayan shafawarta duk sai da ta haɗa komai da take buƙata sannan ta zuge jakarta ta aje. Murguɗa baki ta yi tana ƙunƙuni cikin ranta, sai kuma ta yi tsaye tana tunani. Yanzu duk wannan abin da take yi kawai don ta je ganin su baba ne, su baban da suka wulaƙanta ta, suka kore ta, suka ci zarafinta, suka kuma wahalar da rayuwarta irin wahalar da bata taɓa sanin akwai irinta ba. To amma ba laifinta ba ne, bata san me ya shiga ranta ba da kanta har take jin dolen dole tana son zuwa. Ji take yi ba za ta kuma farin ciki ba in dai bata gan su a ƙauyen ba muni ba. Daga wannan kwanciyar baccin ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. A can falo kuwa abincin suka ci kamar ba abin da ya faru, sai da suka gama sannan suka koma cikin falon suka zauna. Karkatowa Haisam ya fuskanci Abu Aulad sosai. Ya zama dole ka canja salonka Abdallah, salon yadda kake tafiyar da yarinyar nan sam bai yi ba. Kar ka manta fa ita ce mace ta farko da ka fara so a rayuwarka. Ita ce mace ta farko da ta yi maka sadaukarwa mafi girma Abdallah. Ita ce macen da ta dawo maka da farin cikin da ka rasa na tsawon shekaru 5. Ita ce macen da ta kawo haske cikin rayuwarka, ta bayyana maka maƙiyanka ka gansu muraran, kowa ma ya gansu.
A kan me to za ka dinga mata abu wuta-wuta, zafi-zafi haka? Sai da ya gyara zama sannan ya ci gaba. Bari ka ji, ba ma ita ba, kowace mace da ka sani ba a nuna mata ƙarfi, a sannu ake bin su, don in ba haka ba in ka sa mata ƙarfi to za ta ɓalle ne, amma in ka bi ta a hankali sai ka tanƙwara ta a sanyaye ba tare da ta sani ba. Kamar Salma yanzu ta ce garinsu take so ta je ganin iyayenta, tashi ɗaya ka ce ba za ta je ba in ba ka isa da ita ba, in ba ka isa da ita ba. A yadda ka faɗa ɗin kamar kana tunzura ta ta tafi ne, domin sai a yanzu ne ma za ta ce sai ta je ɗin. A bisa ƙa'ida in har kamar yadda ta faɗa ne ba ta taɓa zuwa gida ba tun aurenku, to tabbas ya kamata ka bar ta ta je. Waye take da shi bayan su? Su ɗin ne kaɗai suka rage mata, ba uwa ba uba. In ba ta riƙi danginta ba wa kake so ta riƙa? Gaskiya ya kamata ka sake shawara. Ko ba yanzu ba ina baka shawarar ka bi yarinyar nan a hankali, don yanzu ba ka tabbatar da tana son ka ba ko ba ta son ka ba. In ka matsa fa za ta iya neman ku rabu. Ya kake tunani in haka ta faru? Amma in ka bi ta ta ruwan sanyi sai ka dulmiyar da ita cikin kogin son ka ba tare da ta sani ba. Sai kuma ka ji daɗin juya ta yadda kake so, amma fa sai ka danne zuciyarka. Ka ajiye wani girma da maskilanci da kuma shariya, domin ba za su amfane ka da komai ba a yanzu. Kai kake nema, don haka dole ka nuna mata zahirin son da kake mata, ka nuna mata so da kulawa, ka ba ta lokacinka, ka shagwaɓa ta, ka maida ita jaririya, ka kula da ita, ka kuma maida kanka yaro kamar ita, sai ka yi nasara. Numfashi ya sauke tare da furzar da iska daga bakinsa. Yanzu dai kana nufin in bar ta ta je wajen mutanen da suka wulaƙanta ta ko yaya? Mutanen da suka tozarta ta, suka kore ta daga cikinsu, suka juya mata baya bayan sun san ba ta da kowa, ba ta da kuma wanda suka fi su, banda ma rashin zuciya ita har ta neme su. Girgiza kai Haisam ya yana murmushi ganin yadda fuskar Abu Aulad ta bayyana rashin jin daɗinsa, banda ɗacin da ke bayyana cikin furucinsa, kai ka ce shi ne aka yi wa hakan. Lallai ba ƙaramin so Abdallah yake wa Salma ba. Ko ma me suka yi mata dai danginta ne da ba ta da yadda za ta iya canja su. Haka kuma duk abin da suka mata in har ka nemi wulaƙanta su to wallahi za ku saɓa lamba da ita, domin duk yadda za ta so ka bari ba kamar danginta ba. Bar ganin abin da suka mata, ƙaramin misali shine yadda yanzu ta kafe sai ta je gare su. Tana da wanda ya fi su mana, ba gani ba, ga twins ga kuma baba, shin ba mu ishe ta rayuwa ba har sai ta nemo wasu can daban? Ɓata rai Haisam ya yi ya fara gajiya da Abdallah. Ina baka kana kin karɓa, kai mijinta ne su kuma 'yan uwanta, ta ina matsayin ku ya haɗu? Kowa da irin matsayinsa. Bari ka ji, duk daɗin da kuke da ita baka isa ka raba ta da danginta ba. Kai za ka iya sauya ta koyaushe in ka so, haka ma ita za ta iya sauya ka. Amma danginta duk tsiya sai an ce nata ne. Ƙaramin misalin amfaninsu shine yadda ka aure ta a hannunsu. Don haka in kana son kanka da lafiya ka bar ta ta je gare su. Bai ce wa Haisam komai ba sai dai ya ji haushin abin da ya ce na za ta iya sauya shi in ta so. Haka kuma ya ji haushin yadda ta nace sai ta je bayan gashi tana da shi, ga yaransu, ga baba, ga kuma su Anna. Ganin yadda duk yanayinsa ya sauya ya sa Haisam ya yi masa sallama ya tafi yana dariyar irin kishin Abdallah akan Salma a cikin ransa. Ɗaki zai shiga sai kuma ya fasa, ya buɗe ƙofar ɗakinta don ganin shin da gaske kuka take kamar yadda zuciyarsa ta faɗa masa ko kuwa. Ajiyar zuciya ya sauke ganin bacci take yi, shiga ya gyara mata bargon da ta lulluɓa. Ya juya zai fita sai kuma idanunsa suka sauka a kan jakar da ta gama shiryawa ta tafiya garin Bamuni. Girgiza kai kawai ya fita yana yadda da shawarar Haisam na barinta ta je ba don komai ba sai don yadda ya ga ta ƙwallafa rai a kai. Rufe mata ƙofa ya shiga nasa wanka ya canja kaya ya janyo kwamfutar sai ya shiga ayyuka.
Da system ɗin ya rage ayyukan da yawa don bai tashi ba har sai da aka kira sallar la'asar. Sai da ya dawo sannan ya shiga ɗakinta don ya tashe ta ta yi sallah. Samun ta dai a kan sallah ya sa ya fita tare da rufe mata ƙofa, ya zauna a nan falo ya kunna TV. Ninke hijab ɗin da ta yi sallar ta yi tana mai da wardrobe ɗin ta fita zuwa kicin. Ba ta lura da zamansa a falo ba don hankalinta ya yi ga tunanin yadda za ta tafi garinsu ko da kuwa bai bar ta ba, don ji take yi za ta iya mutuwa fa in ba ta je ba, kai dole ma ta je. Ajiyar zuciya ta sauke jin yadda ya rungume bayanta a ƙirjinsa, ba ta san ya shigo ba saboda nisa da ta yi, haka kuma ƙamshin turaren yana nema ya hargitsa ta. Ya sa ta gane shi ne a jikinta. Kwantar da kansa ya yi jikin wuyanta yana shaƙar numfashi a hankali. Albasa ne take yanka amma sai ta kasa ci gaba saboda yadda hannunta yake rawa, ba kuma komai ne ya haddasa hakan ba sai yadda ya rungume ta. Ganin dai ba za ta iya aikin ba haka ya sa ya ajiye wuƙar. Ta ajiye wuƙar ta juyo ya zama suna fuskantar juna. Turo baki ta yi gaba ta ɗago tana kallon shi. Bai san me ya sa bata san me ya same shi bai san me ya same shi ba sai samun kansa ya da shagwaɓa fuska har yana tura baki kamar wani ƙaramin yaro. Zaro ido ta yi tana kallon sa kafin ta su ƙiƙƙifta idanunsu. Sarai ya game ta yaka kuma ta ba shi dariya amma bai yi ba sai ya sake jawo ta jikinsa da ya yi. "Mu ci gaba da girkin mana, lokaci fa yana tafiya," ya faɗa cikin muryarsa mai daɗi. Tabɗin daɗi, wai shagwaɓa kake yi? Dama manya na shagwaɓa? Hannunta ya ja kusa da kitchen island bata ankara ba sai ji ta yi ya ɗauke ta ya ɗora ta a kai. Shi kuma ya matsa jikinta tare da kwantar da kansa a kan cinyarta. "No, manya ba sa shagwaɓa sai yara irinmu." Ta ce, "La, kai fa ba yaro ba ne, ni ce yarinya, ai kuma ban yi ba sai kai ne za ka yi." Ɗagowa ya yi ya riƙe hannunta yana wasa da ‘yan yatsunta, haka kuma yana jifanta da wani shegen kallon soyayya. "Da gaske ke yarinya ce wai? Ai na zata babba ce ke tunda na ga har yara ma kina da su." Sai da taifar da idanunta da baki a gaba jin ya kira ta da babba. "Wallahi ni ba babba ba ce, shekara ta 21 da wata 6. To ta ina na girma?" Murmushi ya ganin yadda ta yi kafin ya sa hannu ya ja kumatunta ya ce, "Oya maza yi min shagwaɓa na gani tunda ke ba babba ba ce." Kunya ya bata da yadda ya yi mata ga kuma kallon da yake mata da ta ga ya bambanta da koyaushe, hakan ya sa ta a gaba wai sai ta yi mishi shagwaɓa, ita kuma ta ce ba ta iya ba. Girkin da take yi kuma bai samu an gama shi ba sai bayan magariba. Gaba ɗaya kuma sai ta ji gidan babu daɗi saboda ta saba da jin motsin yaranta, yanzu kuma shiru, hakan ya sa ta zauna kan kujera tare da sa tagumi hannu bibbiyu. Haka ya dawo ya same ta daga masallaci bayan ya yi sallar isha, kusa da ita ya zauna tare da sa hannu ya cire mata tagumin da ta yi. Kallon shi ta yi, shi kuma ya ɗage mata gira alamar yaya. Kwaɓa fuska ta yi kafin cikin sanyin murya ta ce, "Please ka ce a dawo min da yarana, gidan babu daɗi kuma tsoro nake ji." Janyo ta ya jikinsa yana shafa gashin kanta da ke cikin ɗan kwali. "Ba zan iya cewa a da da su ba ni ma. Ibtisam na wajen baba ya ƙi barinta ta motsa ko ina sai tare da shi. Iftihal kuma na wajen su Nuriya. Duk cikinsu ba wanda baya buƙatar jikansa. Ta ya kenan zan ce a da da su? Ai kin ga ban yi daidai ba ko?" Gyaɗa kai ta yi ta hawaye na zubo mata sai kuma ta maza ta riƙo hannunsa murya na rawa ta tambaye shi abin da yake damun ranta wuni guda. "Shi kenan ƙwace su za a yi daga hannuna ko yaya? Anna za a ba wa su ko?" Ya gane me yake damunta don haka ya sa hannu ya ture ɗaurin ɗankwalin da ke kanta, hakan ya sa gashin kanta da ya sha mayuka ya bayyana. Hannunsa ya sa a cikin gashin ya lumshe ido saboda taushin da ya ji. "Ba wanda ya isa ya ƙwace miki yaran ki, Ko waye shi kuwa, ko da kuwa ni ne, 'yan biyu ba su da uwar da ta fi ki, tare muka gan ku kuma tare za mu bar ku. Wace ki daina tunanin wace ce za ta so yaran nan kamar ke babarsu, wa yake tunanin za su so kamar yadda suke son ki? Ke kaɗai suka sani matsayin mamansu, haka kuma ke kaɗai za su ci gaba da ba wannan matsayin domin ba wadda ta cancanta bayan ke ɗin. Please ki kwantar min da hankalinki, kin ji? Sai yanzu hankalinta ya kwanta har ma ta sauke bayyananniyar ajiyar zuciya. Abinci suka ci su biyu ba kamar koyaushe ba, sabida kukan da ta sha ya sa tana gama cin abincin ta yi masa sallama ta shige ɗaki domin yin bacci. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam, mu kwana.